Kusa kullum da wannan ɗariƙa tamu da wannan babban shehi namu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda aka sani, duk abin da ya nesata da ilimi to yana zama shiririta. Kamar yadda kullum a addinin musulunci ya zama cewa ya kafa akan ilimi, ko ya kafa akan ilimi, ya zama cewa lallai ne in ana so addini ya ci gaba ya dore, to dole sai an karata Alkur'ani da kyau, an karata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kyau, an karata dukkanin fannoni na ilimin addini da kyau. Wannan shine zai bada dama addini ya kyau, a ga komai yana tafiya yadda ya kamata. To kamar yadda muka san haka, to haka fa wannan ɗariƙa ta mu ta Tijjaniya, dole ne kafin a ce mun zama muridai na ƙwarai ƙarƙashin wannan ɗariƙa, to ba za mu isu da karatuttuka kawai da muke yi. Masu fannin karatun tafsiri suna yi, masu fannin karatun hadisi suna yi, masu fannin karatun fiqh suna yi, sannan kuma ya zama cewa ba ma karanta littattafan ɗariƙar mu da abubuwan da magabatanmu suka faɗa, sannan kuma mu ce muna son mu zama 'yan ɗariƙa cikakku na ƙwarai. Dole ne bayan karatuttuka da muke yi na fannoni na addinin musulunci, ya zama fannin tasawuf wanda a ƙarƙashin su ɗariƙun nan namu suke, ya zama cewa shi ma muna bashi muhimmanci, saboda kada mu nisa da koyarwar magabatanmu wanda muke da'awar cewa muna koyi da su. Kamar yadda na faɗa ranar da muka fara gabatar da wannan karatun, sau da yawa za mu yi karatu mai yawa, mutum ya yi karatu da yawa, ya zo nan ƙasar Masar, guri ne na karatun addini, sai ya karatu mai tarin yawa, amma watakila zai koma gida bai taɓa saukar Jawahirul Ma'ani ba ko sauka ɗaya, bai taɓa saukar Ruhul Adab ba, bai taɓa saukar Rimahu ba. Duk littattafan ɗariƙan nan bai san su, bai tsaya ya karanta su yadda ya kamata ba. Zai je kuma ya tadda wasu mutane a gida wanda watakila su kuma ba su karanta ɗaya bisa goman abin da ya karanta na sauran littattafan addini ba, amma kuma su kuma sun karance wa'annan littattafan, wasu ma da yawa sun haddace wasu abubuwa a ciki. To saboda haka sai ya zama gashi batijjane ne, to amma wa'annan ana samun kullun takun saƙa a tsakaninsu, saboda shi ya ce shi batijjane ne, amma kuma karatun da ya bai tsaya ya nutsa a karatun da ya shafi wannan ɗariƙa tasa ba. Saboda haka sai ka ji ana ta samun matsaloli, wani ya faɗi wani abu na zauki wanda ya karanta a irin waɗannan littattafan, haka abin yake a gurin shehunanmu magabata wanda duk suka sani. Sai wani kuma wanda ake ganin watakila ya fi shi ilimi a fili sai ya zo ya masa mu'arada, ya ce ba daidai bane, bai kawo ayoyi, ya kawo hadisai wanda kuma bai gane su bane, shi kuma rashin karata irin waɗannan shine ya jawo masa. To wannan dalilin yasa bana muka ga cewa insha Allah ta'ala wannan tsarin zamu bi, kuma alhamdulillahi an ji daɗi matuƙa karatun da aka yi, an ji daɗi, an amfana, wanda insha Allah za mu wuce ƙarshen zuwa ranar Juma'a mai zuwa da izinin Allah zai zama cewa mun yi saukar a Jawahirul Ma'ani, sannan kuma a ɗan huta, sannan a sa wasu karatuttukan, tunda ana yin karatun ne mai tsawo, za a fara tun la'asar sai wajen 11 ake tashi. To saboda haka an kammala insha Allah za a bada hutu, sannan kuma sai a duba wani littafi na gaba da za a sa. To kuma wannan sai ya ci karo gashi da mun samu manya-manyan baki wanda ba zai ba mu dama bayan abin da aka yi ɗin nan mu faɗi ko kalma daga cikin abin da muka karata ba. Insha Allah su za mu biyo fagen wanda su ne suka san abin, suka karance shi miraran wa tikraran, su za su fa'idantar da mu insha Allah ya zama fiye da abin da mu muka nakalta za mu faɗa din insha Allah ta'ala. A falfadalu mashkurin. Haka ne ya masa magana cewa ko zai yi kalma, ya ce a'a, amma bari tambaye shi yana nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره العظيم. ورضي الله تعالى عن مولانا المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم سيدنا ومولانا أحمد بن محمد التجاني وعن سره الوارث بالقرب والتداني مولانا أبي إسحاق الشيخ إبراهيم نياس. Assalamu alaikum ‘yan uwa, mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ƙara cewa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ƙara cewa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wato shi munasabar da aka samu na Maulidin Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani, kamar yadda maganganu suka gabata, abin da ya sa zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kawo saƙon musulunci, ma'arakar da aka yi yaƙi a wancan lokaci, tun da wajen kafa shari'a ne, a kawo musulunci, a fitar da mutane daga duhun kafirci. Shi kuma duka ayyukan musulunci in ka duba ayyukan jiki ne, tun daga tauhidi, tun daga sallah, sai an yi alwala, an yi wanka, an yi tsarki, zakka, azumi, haji da sauransu. Sai zama takalif ne wanda suke na jikkuna. Kuma in an zo gwagwarmaya nan ma da jikkunan za a yi. Tun da dama in dai zuciya ta yi imani ta ga manzon Allah, to jiki ne zai ba da shaida akwai imani ko ba shi. Sai a ce a fito jihadi, a nan ne za a gane wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin wa nablu akhbarakum. Fala tahinu wa tad'u ila salmi antumul a'launa wallahu ma'akum wa lan yatrakum a'malakum da sauransu. To, da shi kuma da'irar wilaya, da yake da'ira ce ta ayyukan zuciya, sai zama ma'arkar za a yi ta akan son zuciya ne, wato son zuciya za a yaƙa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ma tahta qubbatis sama'i wasanun, ma tahta qubbatis sama'i wasanun, ba taɓa a ƙarƙashin ƙasa wata ƙarƙashin sama wani gunki wanda ya zama yu'badu, wanda ake bautawa a'azamu min hawan muttaba'i. Ba a taɓa gunkin da ake bautawa a ƙarƙashin sama wanda ya kai son zuciya ba. To sai zama tafiyar tasawuf tafiya ce na yaƙan son zuciya. Asalib na yaƙin ma daban ne da na da, makaman ma daban ne. Tunda su ma yanzu waɗanda suke yaƙan mu na zamani, kafiran zamani, ba da irin makaman su Abu Jahal suke yaƙan mu ba. Ba Badar ake zuwa su fito Makka, mu fito Madina mu haɗe a Badar ba. Ba Uhud muke yaƙa ko a wannan ba, a'a, a cikin ɗakunan mu suke yaƙan mu. Da haka a cikin ɗakunan mu za mu rama kenan ko? Haka ne? Misali, yau ba mu da privacy, sun huda mu har kan gado, ƴaƴanmu da wayoyi ko ina ko menene, duk yadda aka so ana iya kama kwakwalwan ɗanka a ja shi a tafi da shi. To irin wannan yaƙin shi ma in ka ɗauko usulubin Badar ka zo za ka yi wannan yaƙin da shi, to ka yi kuskure babba. Saboda mayaƙan ba su usulubin su Abu Jahal suka ɗauko ba. Ana gane wannan? Mutane da su buɗe station a sama, a outer space, su je kan duniyar wata, su ce sun kafa nan da tutar ƙasar su ba a duniyar wata misali. Su yi launching satellite. Rasha tana da shi, America tana, duk manyan ƙasashen nan suna da shi. To a lokacin kai kuma ya kamata same ka sama da urushul haqa'iqil ainul ma'arifil aqwan. Ana ganewa? To kana can waje inda urushul haqa'iqi suke, su sun tsaya a nan inda tauraron duniya yake, ai ka kana can sama sama dole. To amma in baka yi tahaqquqi da makamin ba, a nan ɗin za mu zauna a ƙasa. To wannan shine ya zama kaga irin wannan zamantakewa na halka da za a zauna na zikiri, na yabon Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani da ɗan uwa ya karanta mana, da ɗan uwa ya tashi ya biya mana sira, asira al-atira na Maulanmu Al-Qutbul Maktum na Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, da kuma bayanin da shi ɗan uwa ya na cewa bana an yi sauka na Jawahirul Ma'ani, shi ko don tabarruki ma yana ma da tsaro. Malaman suna cewa in an ajiye shi a wuri to kalla ma yaƙi akwai iya da'irar faɗin wuri da yaƙi ba zai ci ba. In ka ajiye shi a wuri yana da sirrori da yawa shi a ƙashin kansa. To don haka abu ne wanda ya kamata lallai lallai a turas namu ne na Tijjaniya, yadda ya faɗa ya kamata ce mun san su, mun samu malamai mutamakkinai a cikin fannin su san su, saboda akwai alghaz sufiya waɗanda sai su malaman suke iya fakkin, suke warware wannan alghaz su warware su da mai su shi in wani je ya jawo ya kawo sai abun ya ci ai gashi ya ga littafin kaza da kaza da sauransu. To ala ayi halin, Ba mu cewa sai godiya cewa ni ma Allah ya mana ita wannan ɗariƙa, kamar da Shehu shi Tijjani da musu cewa akwai sa'iku sa'ada shi ke jan mutane kawo su wurin ɗariƙa. Duk yadda ka ga mutum sha duk da ya ga shi mutumin banza, ya ga Allah ya koro shi Tijjani, to wallahi ka kayan bakin, saboda shi na kishin muridansa ko ya kamanta da zuwa hamsin ko da ke shi ne wani da mai karanta mana biyan shi da cikin biyan da wurin alhaji da ma kulle da sauransu da wawi da rayuwa sarsalar shi Tijjani a wannan hamziya har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma baka duba, ina ga maka wai kishin da ya zo kawo mana sarsalar zai faɗi baka shi tu'azziman kullahum bi shi kulluhum awliya. Wannan sarsalar da zama kan shi ne dukkan su wani ne da aka kabi a hankali, kai ka girma wasu duka, amma ba ne mare dukkan daɗi saboda gara shi shehi na ya kishi da mai kishi, kuma kar ka manta dukkan su ne, inda ba waliya ba ne ba komai, amma dukkan su waliyai ne. To kai sannan ya fara lissafin su: Ahmadun asluhu Muhammadu fatan sun bai Ahmadu mai da sun bai har zuwa ƙarshe.
أحمد أصله محمد فتح المختار أحمد.
ثم من بعد
بعده محمد فخر قصرت عن سالم أصله عين أمر سالم أحمد بن عباء.
فاتي أيضا بأحمد نجل عبد الله ولا نجل عباس نجل عبد الجبار
فاتي أيضا بأحمد بن علي ثم إدريس
ثم إدريس ثم إسحاق وعلي وأحمد.
ثم إسحاق ومن بعدهم محمد عبد العزيز والقوم
نعم.
أصحاب وهمام نفس من دونه الجوزاء.
المثنى ثم شيخ المعادي نجل أبي طالب أمريك القوم هم شرفاء.
نسبة إليه حيث
Kaga wannan hamziya da na ɗauko ya rera, Maulana Mushe Ibrahim Kaula ita yi wa Shehu Tijjani, yana yabonsa bayan ya faɗi salsalarsa, ya ɗauko tarihinsa sun ma'ajin la'ayan bidarin bisahara har zuwa ƙarshe. To wannan a taƙaice yan uwa, ba tare da tsawaitawa ba sosai ba, shine ya nuna mana irin karamcin da Allah ya yi mana. Abin da ya faru shi lokacin da Allah yake ba da annabawa a baya, kafin a rufe annaba, za a ɗebo annaba a faɗi iyaye da kakanninsu duka annabawa. Da tilka hujjatuna tana Ibrahim ala qawmi ce wa min zurati Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa Musa wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Isa bin Sali wa Isma'ila wa Isa wa Musa wa kullum faddalna ala alamin wa min abaihim wa zurriyyatihim kan wacce bana wadina ila sa'il muslimin. Duka 'ya'ya da jikoki ne annabawa. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam saboda rana ne, ka'idar rana in ta fito har taurari sai sun ba da wuri sun ɓace a sama. Kuma in ta fito to kuma haske ya ƙare. Da haka ba zai yi shi ba kaman annabi Musa ne a haɗo shi da Haruna ba, shi ba kaman Isa ba ne a haɗo shi da Yahaya su zo tare ba. Shi in ya fito to daga kansa karkallo ya ƙare. To shi zai yi wanda ya ce maka wai dan me ba zama nan ne ba, sai ya ce ka ganin mahaukacin da ya kunna titi, in ka tambaye shi ce a to haske haske da haske ai to ka ɗauki yau ba asibitin mahaukata za ka yi ba, ba asibitin ciwon ido za ka yi, asibitin ƙwaƙwalwa za ka yi. Abinda ka kasa ce ai ko mu da mun gane ba za mu haska toci ba, ai wani taka fitila ce, annabta kuma rana ne. Bayan za ka kasa da yana riƙe da wuri ya ce a ya annabi hijira nan ko zai na ka wani malamin ko na sira ko na hadisi ya gaya mun makarantar allo zamanin manzan Allah da inda ake tattaro 'ya'yan musulmi saboda a tabbatar fa Qur'an nan da yake sauka ɗanye sharaf suna koya. Babu wa kai isa ka kira kanka malamin allo, malamin makarantar allo ba yi wani na wali aran ma ba a yi mai tsare yara ya biya musu Qur'ani he wali ne za a yi, saboda ga annabi wa ke ta malamin allo, to barantana wali da Allah kuma wanne fitan da ba makarantar malamin allo kwata a Madina ba, ga ya musulmin da yawa a tara su ba, a samu Ubayyu ibn Ka'ab a karamul kitabillah yana biya musu haka ne ko ba haka ba ne? Idan A'lam bil halal wal haram ya zo, Mu'azu dan Jabal shi ma ya biya musu. Idan Afrazu Zaid ya zo ya biya musu rabon gado, haka ne? Haka ne? Idan Abdahum Ali ya zo ya koya musu yadda ake shari'a, ba haka ba ne? An yin ne? Ba yi ba. Ana ta annabi wake ta wannan, kowa ka zai riko ka hannun yaronsa ya zo gaban manzon Allah. Shi ɗalibin makarantar, ɗansa ma ɗalibin makarantar, matarsa ma ɗalibar makarantar, annabi ne malami. Da haka wannan mashhad na ma'aiki da sahabbai ya lahu min mashhadi, wato abu ne wanda kullum muna kwalla na kewa na takaici ko so ɗaya da za mu samu mu ga manzon Allah da wannan abin da ke zaune a gabansa, ana zaune ga maza ga mata a baya ga yara, wani yaron ma har yaro wai a ce wai dan Allah ka duba mun ko sarkin garin ku aka ce yaro na zuwa da tsuntsu yana wasa da tsuntsu a fadar, kana jin za a bar shi ne? Amma saboda jamala, jamaluka unsun haibatun wa mahabbatun fa anta atamu, saboda jamala yaro ne a hadisin Anas dan Malik, yaro ne zai ke zuwa da tsuntsu wurin fa, ran da bai fashi bai zo da tsuntsunsa ba, sai annabi ke tambaya, ya Aba Umair ma fa'ala nughayr, ya Aba Umair ma fa'ala nughayr, Abu Umair yau ina tsuntsunka, ina ka bar shi baka zo da shi ba? Wannan tausasawa haka. Ka je gaisu a fada ka ji ana daka tsawa ma yaro, kai gyara hankali ka zo fada, ana ganewa daga can fa, daga can ne biyi zinatul hadaratu fa wa qirwa azima, duk wata halara daga can ta samu girma aka mata ado. Amma wai kaga annabi har yaro in bai zo da tsuntsu ba misali. To wannan yana nuna mana wato da wannan rana ta faɗi, ma'ana ran da annabi ya rasu yayi kama da faɗuwar rana. Ita shi kuma ka'idan faɗuwar rana, in dai yanzu ta faɗi, duk abin da zaka yi da rana insha Allah zaka yi in yanzu ta faɗi, in tana faɗuwa zaka rubuta wasiƙa ba tare da ka haska ba, in dai yanzu ta faɗi, haka ne? Zaka karanta takarda ba tare da ka haska da toci ba, dan yanzu yanzu rana ta faɗi. Allura zai faɗi ka ɗauka dan yanzu ta faɗi, haka ne? Akwai tura suna ce masa dusk, wato tsakanin faɗuwar rana da ganin suna ce masa dusk. To wannan lokaci zai ba dama ka iya rubuta ka karanta komai. To annabi ya rasu da sauran sahabbai yake. Sahabbai na ƙara na rasuwa, magariba tana shigowa, suna ƙara karewa, magariba almuru na daɗa shigowa, har ran da akhiru sahabati mautan akan aglabul ara shine Abu Tufail Amir ibn Wasila radiyallahu anhu da ya rasu a Makka, ita ta shekara 100 daidai. Daga ran nan duhu ya game duniya, kowa sai ya nemi motocin sa yau. Yanzu ba annabi ba ne, wanda ya ga annabi ma babu. Da haka duhu ya game duniya. Ke yasa daga lokacin haraka sufiya ta fara, saboda yau ba annabi ba tukunna, dan kamshin da ake jin wanda ya gan shi ma babu. Aiki ya kama suwa, ya kama su Imam Hassan al-Basri, haka ne? Almajiransu daga ba su Habibul Ajami, su Sariyu Sakafi, su Dawudu Da'i, su Imamul Junaid al-Qawariri al-Baghdadi. Haka ake ta zuwa ana haurowa ana isowa a makamin Islami. Kuma da yake Allah aljaza'u min jinsil amal, ka san sai da ya ce yaduna rabbahum khawfan wa ma'ahum innama yu'minu bi ayati allazi idza zukiba karu sujadan wa sabbahu bi amri wa la tatajafa junub al madaji. Cikin dare ne ko kowa bai gansu ko yaduna rabbahum khawfan wa ma zana fi sai ce fala ta'lamu nafsi. Tunda lokacin da suka yi sallar nan ba wanda ya gansu. To aljaza'u min jinsil amal, ni ma abin da na ajiye musu fala ta'lamu nafsin, don ni ma abin da suka bani ba wanda ya ga lokacin da suka bani na sallar dare. Daga ni ma abin da zan saka musu da shi wallahi ba mai gani. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malu, aljaza'u min jinsil amal. To shi ma sai ya zama tunda sun tsoraci Allah da ido, ido ya haramta wa kansa abin da Allah ya haramta ko yana son gani. Sun tsoraci Allah da baka, baki ya ƙi cin naman kowa tunda Allah ya haramta cin nama. Sun ƙi sansana abin da hanci aka haramta masa, turaren wata mata ajnabiya. Sun haramta wa kansu taɓa duk abin da Allah ya haramta na matan wani da sunan sha'awa ko wani abu. Sun hana kafar ya ɗau ko ya kai mutum inda zai je sabo. In ya je sabo sai ce a'a, ke zuciya ne mota ce kafar ki je, wannan kafar da ne su. Zuciya ba kina sha'awan sabo ba, nemo naki jikin da kafan ki je, ni ban hana ki zuwa ba, amma wannan jikin da me shi kuma ya ce bai izini ba, ran da ya ba da izini sai ku je. Shikenan da gaɓoɓi suka tsoraci Allah, sai Allah aljaza min jinsil amal sai ya hore waliyan wancan lokacin halittu masu gabbai. A lokacin da aka ji yayi sanda da maciji, wali ya hau zaki, ya hau kura, ya ɓace ya gan shi a Makka. Saboda duka cikin wannan alamul his Za su masa biyayya gaba ɗaya dan shi ma gaɓoɓinsa sun ji tsoro. To dukkan halitta gaba ce da dole ta ji tsoron shi kamar biyayya da yawa Allah sujada da halittu su mar. To shikenan sai ya zama an wuce wannan ɗori, suka tsoraci Allah da wannan. Tunda ayyukan musulunci duk jiki ne, sallah, zakka, azumi, hajji, aure, shirka. Mutum ba zai samu kashafi na kunne bai riƙa jin abin da mutane ba sa ji, sai kunnen ya daina jin gulma, sai dai ya daina jin sako. Ba zai samu kashafin ido ya riƙa ganin abin da Allah ya ɓoye mu ba ma gani ba, sai idan ya daina ganin haram, ya kusaci Allah. Allah ba zai maka idon biyu ba, ɗaya ga haramun, ɗaya ga asrarun Allah. Wallahi ƙarya ne. Ya yi kanka idon ka ɗaya ne, ka zaɓi na za ka kalla. Ana ganewa? Zaɓa kawai inda duk ya maka kalla, duk kayan Allah ne, da na ɓoyin da na bayyana. Ana ji? Sannan bakinka, zuciyarka ba zai buɗe ta yi magana da ita ba, tana nan tana kulle. Har ina ga yan uwa, ni ba a taɓa ittifaki tsakanin Allah da arnan Makka ba kama a wuri guda. Allah ya ce wa arnan Makka, ko in ce arnan Makka suka ce ma'aiki, wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi azanina wa qurun kuma wa min bainina wa bainaka hijab fa amal innana amilun. Allah ya ce wa ma'aiki sun yi gaskiya, inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi azanihim waqara wa min bainina wa bainaka hijab. Yace wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal barakata hijaban wa min bainina wa bainaka hijab. To sai zama